Da tantance gaskiyar labari, waɗanne irin ƙarirai ne suke afkuwa? Misali, a ƙasar Adamawa aka yi wani abun mamaki wanda zai nuna maka cewa kafirai suke kan irin waɗannan ƙa'idojin na rashin tabbatar da labari. Wato Reverend Sister ce ta yi cikin shege. Reverend Sister, wato malama ce a cikin coci, sai ta cikin shege. Da ta cikin shege, ta rasa idda za ta je a zubar mata, domin ko ina an santa mai wa'azi ce, tana fitowa gidan talbijin, gidajen rediyoyi da takardu ana buga ta tana wa'azi. To ina za ta je a zubar mata da ciki, kuma ba ta da miji? Saboda mai ta zauna kisisiya ce, ibada kawai take da wa'azi. To ina ciki ya shiga? A ruwa ta sha ko yaya aka yi? Sai ta ƙarya da ta ga ciki ya fara girma cewa za ta shiga ibadar da ba za ta fito ba sai bayan watanni. Sai ta shiga gida, sai ta kulla kanta, ba a ganinta, sai dai a kawo mata ko menene, amma ba a samun ganinta. Ashe ciki yana na yana ƙara girma, ta rasa yadda za ta yi. Ran nan sai ta wata hikima, bari ta fito da wuƙa ta daɓa wa cikinta ta kashe kanta. Yayin da ta ga wani Bahaushe ya kusanto, sai ta rungume shi. Abin da ya faru kenan. Kawai sai ta fito, daga ita sai doguwar riga, da sharɓeɓiyar wuƙa, sai ta luma wa cikinta. Akwai irin masu gungura ruwa, masu garuwa, sai kawai sai ta same shi, sai ta rungume shi. Shi kuma me ya faru? Ya hangi mace ga tsohon ciki, ga wuƙa an luma mata a tsakiyar ciki, sai ya taho da gudu kawo ɗauki. Yana zuwa sai ta rungume shi. Kiristoci na tahowa, tana ihu, sai tana nuna shi, tana nuna shi, tana nuna shi, sai ta cika. Sai suka buge shi, sai suka kashe. Kun ga mahallin shahid, ba su yi ne ba, ba su yi bincike ba. Da suka kashe shi, sai suka shiga cikin gari suka yi ta kashe musulmi, suna kona masallatai. To me ya faru? Duk da hankali ya kwanta, aka tafi ita aka kai ta mortuary, saboda babban malama ce, ana ta shirye-shiryen za a yi mata special burial ceremony, kuma shahidiya ce, ta yi shahada, musulmi ya kashe ta. Sai likitan da take hannun shi a asibiti sai faɗaka ai tana da ciki. To sai hankalinsu ya tashi, me ya faru? Tana da ciki? Eh, ba ta da miji. Yaya aka yi haka? Aka auna, aka gano wannan ciki kimanin wata kaza ne, ya girma. To sai aka matsa bincike tsakanin masu aiki a cikin gidanta. To sai labarai suka fara fitowa: ai wane na zuwa tana kwana da shi, ai wane na zuwa tana kwana da shi. Su da kansu sun fahimci cewa tana da ciki. To da aka zauna zama na dattawa, yanzu an gama tashin hankali, kwamiti zai yi bincike, sai aka tabbatar cewa matan nan ciki ne da ita. To daga nan ne sai labarai suka fara fitowa. Ƙarshe dai sai Allah ya fitar da wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuna, sai al'amari ya bayyana. Sai Kiristocin Numan hankalinsu ya tashi, suka yi tsuwu haka, sai suka zama wararrun dangi a cikin Kiristocin Adamawa. Sai zama Kiristocin Adamawa suka zo suna kyamarsu. Menene mahallin shahida nan? Akan kare wata fasikar kafira mazinaciya an yi rikici da sunan addini. Yanzu haka yake faruwa, kuma musulmi ba ku bincike ba. Wata rana ina tashar motar Huntuwa, kawai musulmi ne yaro, kawai sai wata arniya rashin kunya. Wallahi ina tsaye jikin.